Wallahi Malam Muhammadu, da a ce akwai ragowar annabawa nan gaba wanda za a aiko, duk annabin da aka aiko shi arewa, musamman gurin Hausawa, wallahi wahalar da zai sha sai ta fita Annabi Musa da Yahudawa. Da a ce akwai ragowar annabawa, a aiko annabi Bahaushe wurin Hausawa a arewa, to wallahi wahalar da zai sha sai ya sha wahala ta fita Annabi Musa. Dan ba wanda bai ma fahimci inda rayuwa ya kamata tafi ba gaba ɗaya sai san ran shi irin Bahaushe. In yana son malamin shi, zai kare shi ta ko ina ya ci mutuncin kowa. In yana son ɗan siyasan shi, zai kare shi ta ko ina ya ci mutuncin kowa akan shi. In yana son jam'iyya, zai kare ta ya ci mutuncin kowa. Ba focus. Ana magana akan man fetur jiya. An ƙara kuɗin man fetur. Da aka ƙara kuɗin man fetur, wasu suna ganin wai ai ba ma laifin gwamnati ba ne. Saboda ai ana yaƙi Amerika da Iran, shi ya sa mai ya tsada a duniya. Eh, haka ne, shi ya sa mai ya tsada, wannan ba shakka. To amma mu man da ake haƙa a Najeriya, man ƙasar mu ne. Refinery Dangote ta ɗan ƙasar mu ne. Man nan da ake haƙa bai cikin cut ɗin da OPEC ta bamu, 2 million barrel per day, ganga miliyan 2 bai ciki. Wannan da ake haƙa, ana haƙa ne za a yi amfani da shi a cikin ƙasa. Saboda haka in adalci za a yi, babu yanda za a yi mai ya kai $100 ganga ɗaya a kasuwar duniya. A ƙasarka kuma ka ce za ka siyar ma da matatan mai ta ƙasarka, ta 'yan ƙasarka, wanda ya ƙasarka za su yi amfani shi ma $100. Ai ba hankali a ciki. In can ya kai $100, mu kamata ya ma a ce $5 ko 10. Cost of production kawai ya kamata a yi don a taimaki 'yan ƙasa. Shi Dangote ya ci ribar da zai ci gwargwadon nashi, gwamnati ta siyar mai da sauƙi, 'yan ƙasa su amfana. Ina ruwanmu da magana yaƙi da ake da ya shafi tsadan mai, tunda muna da man? Dakan ɗaka, shi ɗaka, tankaɗan bakin gado. Ba dalilin da mai zai tsada. Ko da ake lokacin da ake subsidy, gwargwadon iko na ɗan san abubuwa da yawa a NNPC. Daga 2003 zuwa 2012, shekara kamar 9, na san abubuwa da yawa a NNPC yanda ake yi. Ko a lokacin ba fa wai kuɗi na ƙadan ake ɗiba a bayar ba, oil swap ake yi. Za a ba da ɗanyen mai ne, sai a yi lissafi man da za a kawo refined product ɗin akan kaza, a ce to an cire tallafin kaza. Ba dalilin da mai zai yi tsada. Amma haka wai talaka ɗan arewa musamman wai yana kare gwamnati, ba laifinta ba ne. To ba laifin gwamnati ba ne, shikenan. Laifin ubanka ne kai da baka so a ce sun yi laifi. Ai ba dalilin da za a ce dan abinci ya tsada a gari kai ba za ka ciyar da iyalinka ba, kana da abincin, kana da kuɗin. Sai ka ce a to yanzu gaskiya abinci ya tsada, saboda haka yanzu abinci sau biyu za a ci. Kana da kuɗi, kana da abincin, dan Allah ya sunanka? Azalimi. So saboda haka gaskiyar magana ya kamata mutane su gane cewa gaskiya ake nema. Yawwa, ya kamata mutane su gane cewa gaskiya ake nema. An fahimci Hausan ai. Allah ya dace.